Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da mata dai rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya sun shirya tsaf domin kaiwa ƙasar ta Nijar babban farmaki a halin yanzu. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyin ma duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya sun shirya tsaf domin kai wa ƙasar Nijar babban farmaki a halin yanzu, inda mutane suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan a yanzu sojojin ƙasar Najeriya sun yi fusatar da za su kai wa ƙasar Nijar babban farmaki a halin yanzu nan da kwana 4, nan da kwana 3 da suka rage, idan ƙasar Nijar ɗin bata yadda da hukumar ECOWAS ta je mata da shi ba. Dan ta bayyana cewa nan da kwanakin in dai suka ƙarasa, in dai ƙasar ta Nijar bata mayar da tsohon shugaban ƙasar na Nijar ba Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkinsa, za su buɗe wa ƙasar ta Nijar wuta, kuma sannan za su ƙwaci wannan mulki ta ƙarfi da yaji. Sisa suke lallama su don tun ana ta lallami da arziki su miƙo wannan mulki a hannun shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Amma dai a yanzu ba a ce ga inda Muhammadu Bazoum yake ba, yana can a kurkuku. Amma shi kuma sojan ƙasar na Nijar wanda ya jawo wannan juyin mulki ya bayyana cewa shi a yanzu a shirye yake da tunkarar kowace ƙasa ce ta ce za ta kawo mai da wannan tseko a kan maganan nan na juyin mulki. Inda a gefe guda mutane suke cewa dan ya ga Rasha ta ɗaure mai gindi su isa yake ce wannan maganar. To amma dai a yanzu cewa bayan Rasha da ta yi yunƙurin shigowa wannan faɗa da ake ƙoƙarin yi na ƙasar Nijar da hukumar ECOWAS, ƙasar Rasha ta daɗa bayyana wa hukumar ECOWAS da ta cire kanta a cikin wannan lamari. To amma dai Allah dai ya sauƙi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.